Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan wa'azi da za a fara nasiha, Allah ka sa a fara lafiya kuma a gama lafiya, ka sanya albarka cikin abin da za a faɗi, ka amfanar da mu da abin da za a karantar da mu. Subhanakallah bihamdika, insha Allah ila anta nasu ka tubu ilayk.
Alhamdulillah, mun gode mara Kamal. Insha Allah za mu fara karatunmu. Malamu na farko shi da Malam Bashir, shugaban tafiya wani dawa. Kamin zuwansa a kuwa masa Malam Ismail, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba, yan uwa musulmai na kusa da na nesa, ana mana gaisuwa ta addinin musulunci wanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta mana cikin littafinsa Alkur'ani, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa da tausayinsa da rahmansa ya haɗa fiskokinmu a cikin wannan dare mai albarka, ba don komai ba face don gabatar da wa'azi na musulunci wanda shugabanninmu suka shirya mana wannan wa'azi domin mu gudu tare mu tsira tare, don tarbiyyantar kawunanmu, kawunan musulmai maza da mata, manya da yara. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masu da alkhairi. Mu mabiya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya shigar da mu cikin gidan aljanna firdausi ranar alkiyama. To ba tare da bata lokaci ba, kamar da aka sanya wannan wa'azi, za mu ga duk lokacin da aka shirya wannan wa'azi ga ana samun hadari wanda ake samu, wato ba za a samu damar yin wa'azin ba. To amma cikin ikon Allah, Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara yau za a gabatar da wannan wa'azi a wannan masallaci a yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ba tare da bata lokaci ba, abinda ina son yi bayani a kai shine ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, maganan kashe-kashe da ake ta zubar da jinin mutane a cikin wannan ƙasa. A samu mutane a cikin gidajensu a kashe su, ko a same su a gona a kashe su, ko a tare su a hanya a kashe su. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Idan in ƙasa za ta shiga ba da irin wa'innan, wato wa'annan ta'asa, to dole Allah madaukakin sarki zai saukar da fushin sa a cikin wannan ƙasa. Domin Allah madaukakin sarki shine ya halicce mu, sannan kuma ya sanya mana komai da komai, ya saukar da hukunci a cikin littattafan da ya ba mu annabawa su zo su yi bayani akan bayinsa. Amma sai ga sai a zuye baya ma wa'innan hukuncin da yake cikin littattafan. To ga duk yayin da al'umma ta zuye baya mashari'an Allah ko hukuncin Allah, ta bi son zuciya ko ta bi hukuncin Yahudu da Nasara, to dole za a haɗu da waɗansu abubuwa daban-daban a bayan ƙasa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine ya sa a wata aya a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya ce walakum fi qisas hayatin.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce walakum fi qisas hayatun.
Ya ulul albab la'allakum tattakun. Allah ya ce lallai an sanya kisas a gare ku, wato gamiya ga rayuwar da za ku yi a bayan kasa, ku bayin Allah. Menene kisas? Ma'ana ramuko. Idan ka yi ma wani kaza ko kuma ka yi masa wani abu na shutarwa, to kai ma sai a karɓo shi ma a rama masa, shi ne kisas. Allah da za a bi irin wa'innan ka'idodin, ana bin hukuncin Allah a bayan kasa, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ce ya ulul albabu, ya kuma abota hankali, ko wa'inda kuka miƙa wuya zuwa ga Allah. Allah ce tabbas sai dai zai zamanto maku anhime tsoron Allah, zai zama maku tausayi. Wannan ya ga wannan ya tausaya masa, wannan ya ga wannan ya yi tunani a zuciyarsa lallai shi bawa ne kamar shi, in ji Allah madaukakin sarki. To amma yau aka waye gari bawa kamar kai zai zo ya kwantar da kai ya yanka ka, bawa kamar kai zai ɗauki bindiga ya harbe ka da shi, bawa kamar kai zai ɗauki wani kayan makami ya kashe ka. To Allah madaukakin sarki ya ce lalle da ana bin irin wa'annan ababuwa a cikin ƙasa, to lalle da irin wa'annan kashe-kashe bai zama ado ma 'yan ƙasa ba, ko bai zama ado ma mutane ba, sace-sace bai zama ado ma mutane ba, zinance-zinance bai zama ado ma mutane ba. Da ana bin irin wa'annan hukunci, idan kai kaza a yi maka kaza, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa wata aya a cikin Alkur'ani, ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأذن بالأذن والأنف بالأنف والجروس قصاص والسن بالسن والجروح قصاص.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa katabna alaihim fiha. Allah madaukakin sarki ya ce lallai mun wajabta masu, ma'ana an wajabta ma banu Isra'ila a cikin littafin da aka aiko zuwa gare su, ko cikin littattafin da aka aiko annabawan da zuwa gare su. Allah madaukakin sarki ya wajabta a cikin wannan littafin. Domin wannan magana kar mu ɗauka mu al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam mu kaɗai kawai aka wajabta idan wani ya kashe wani a kashe shi. Shine Allah madaukakin sarki yana mana ishara, yana nuna mana lallai fa mu sani maganan hida haddi da Allah madaukakin sarki ya sanye su a cikin littafin da aka aiko zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to littattafan da aka aiko zuwa ga annabawan banu Isra'ila, to su ma an wajabta irin wannan hukunci a cikin littattafan Attaura da Zabura da Injila da Sufi Ibrahima. To Allah madaukakin sarki ya ce wa'annan ayoyi suna nan a cikin wa'annan littattafan. Me aka wajabta? Allah madaukakin sarki ya ce annan nafsa bin nafsa, lalle idan rai ta kashe wata rai, to ita ma a kashe ta haka, in ji Allah madaukakin sarki. Wal aina bil aini, idan ka shirya mutum ido, to kai ma a shirya idonka. Da me ka shirye? Shin da wuka? To a sa wuka a kwakwale idonka haka. Ina fata ana ganewa. Haka ma wal uzna bil uzni, idan ka yanke kunnen wani, to kai ma a sa wuka a shirya kunninka, kamar yadda ka yi ma wani haka, kai ma a yi maka haka. Wal anfa bil anfi, haka ma idan ka sa wuka ka shirye hanshin mutum, to kai ma a shirye hanshinka haka. Wasunna bi sunni, haka ma idan ka kare ma wani hakori, To kai ma a karya naka haka, insha Allah madaukakin sarki. Wal jurusa qisas, haka ma idan ka cimma wani rauni, to wannan sasanci za a yi, sai ka biya diya. Ina ba ta ana ganewa. Allah madaukakin sarki shi ne ya halice mu, kuma shi ya sanya irin wannan hukunci a gare mu. Mun zo duniya mu tabbatar da wa'innan hukunci a cikin rayuwarmu, za a samu tausayi, za a samu kwanciyar hankali. Wallahi da ana bin irin wa'innan dokoki a cikin wannan kasa, musulmai da wa'inda ba musulmai ba suna bin irin wa'innan dokoki, da an samu kwanciyar hankali. Da ba za mu dinga tafiya a cikin fargaba ba. Mu da kasanmu mu dinga tafiya a cikin fargaba, mutum da gidansa ya kwana da fargaba. Da ana bin irin wa'innan dokoki, wallahi da an samu kwanciyar hankali a cikin Najeriya, da an samu nasuwa a cikin Najeriya, da an samu tausayin juna a cikin Najeriya. Amma sai aka yi warwas da irin wa'innan dokokin, sai muka riƙe hukuncin Yahudu da Nasara. Shi da kuke ganin mutum zai zo ya tare mutane haka kawai ya kashe su. Ku gani a shari'a ma, a cikin risala aka ce da mutum zai zo ya ga wani kan titi ko ya tare mutane yana ta harbin bindiga, sai bai kashe wani ba, sai a tambaye shi me yake nufi, sai ce shi yana so kawai a ji tsoronsa. To a ka'ida a shari'a an ce a je a kama shi a sare shi, a je a sare shi zuwa wani lokacin aka buɗe shi ba zai sake yin haka ba. Amma kuma da za a samu ko ɗan fashi ya sare mutane sai ya kashe wani daga cikinsu. Kun ga a cikin risala malamai sun samu saɓani, su Imamu na Malik da Abu Hanifa suka ce za a sira shi, ma'ana za a nema dogon ƙarfe sai a kafa masa a duburansa, ya zo ya fita ta kwakwalwan kansa, tsakiyan kansa, sannan sai a kashe shi. Amma su Imamu na Shafi da sauran da Ahmad bin Hanbali suka ce ai za a kashe shi take kawai. To kun ga mutum ya zai sare mutane, ya yi harbi, hankalin mutane ya tashi, aka ce a ji a sare shi. To ina wanda ya kashe mutane? Ina wanda ya ɗauki wuka ya shaka ma wani? Eh? Sannan aka ce lalle malamai sun ce ko da za ka ɗauki dammu ka ba ma mutum, dammu wanda ake sa mai, sai ka ba ma mutum, sannan ya shi ya koshi yana so ya sha ruwa, sai ka hana shi shan ruwa har ya mutu. To aka ce kai ma za a baka irin dambun da ka ba ma wannan ya mutu, sai a baka, sai a hana ka da shan ruwa. Idan baka mutu yau ba, gobe ma a sake baka, sai ka mutu kafin a barka. To don Allah wannan ba shari'a ba ne? Don Allah sauran ƙasashen musulmin da suke ɗabbakar da irin wa'annan shari'a ba a samu kwanciyar hankali ba? Yanzu a Saudi ko naira ka gani a kasa za ka ɗauka? In aka kira sallah shagunansu za su bari a buɗe. Saboda me? Saboda shari'a musulunci yana kawo kwanciyar hankali, yana kawo ainihin nasuwa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce tabbas idan ka kashe mutum da kuskure ne, to diya za ka biya. Kuma diya yanzu, lissafin diya yanzu ya kai miliyan 90 da wani abu, diyan da za ka biya. Ko Allah madaukakin sarki ya ce ko da an yafe maka, to sai ka yi azumi kwana 60, kwana 60 da za ka yi ta yin azumi, kuma azumin nan a jere, ba za ka yi azumin nan ka kai kwana 59 saura ƙwaya ɗaya ya shika 60, sai ka ce to tunda saura ƙwaya ɗaya bari in zanna huta. A ba zai yiwu ba. Ina ba ta an gane. Ya sake dawowa a 60 kuma. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce lalle a tabbatar da irin wa'annan hukunci a bayan ƙasa idan ana son a samu kwanciyar hankali a cikin ƙasa, a samu nasuwa a cikin ƙasa, to dole sai an tabbatar da irin wa'annan hukunci.
Kamar yadda muke ganin kwanciyar hankali a sauran ƙasashen da suka tabbatar da irin wannan hukuncin. Allah madaukakin sarki ya ce lalle tabbas idan ka karye mutum to za ka biya diya, sannan in aka yafe to har wa yau akwai kafara. Domin jikin ɗan adam Allah baya so wani abu ya shirya a jikin ɗan adam yanda ya gina ka, to baya so wani abu ya ɓamɓare a jikinka, balle ka zo ka raba mutum da ransa. Allah madaukakin sarki ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Lalle wanda bai yi hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya sokar ba, to irin wa'annan yana daga cikin wa'inda suka zalunci kansu duniya wa lahira. Yanzu muna so ranar tashin alkiyama a tayar da mu a layin azzalimai, wanda ya ce bai yarda da wannan ba, ko malami ya ce to yanzu ɗan ta'adda da suke ta'addanci sai aka kama su ana ta yi masu hukunci, sai ya ce ba daidai ba ne a yi masu haka, wai su masu 'yan ƙasa ne, bai kamata a yi masu haka ba, wannan daidai ne? To Allah mai sarki ya ce lallai ya ku masu imani, wallahi da za ku aiwatar da irin wa'annan hukunci, musulmai da suke cikin Najeriya da wa'inda ba musulmai ba, mu dawo mu bi wannan hukuncin da aka sokar a cikin littattafan da aka turo annabawa da shi, to wallahi da an samu kwanciyar hankali. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce tabbas idan in ɗa ne ya kashe ɗa, a cikin suratul bakara kenan, Allah ya ce to a kashe shi. Haka ma idan in mace ta kashe mace, to ita ma a kashe ta. Haka ma idan in bawa ya kashe bawa, shi ma a kashe shi. Kaga a nan kana da ɗanka, in ka kashe ɗanka fa za a kashe ka. Kar ka doka eh ɗanka ne, ba wanda ya isa ya yi maka iko a kansa, wallahi sai an kashe ka. Haka ma idan yaronka ya kashe ka, to shi ma za a kashe shi. Ina ba ta an gane. Idan ka kashe matanka, kai ma za a kashe ka. In matanka ne ta kashe ka, ita ma za a kashe ta. To irin wa'annan ababuwa Allah ya ce in muka zo bayan kasa a aiwatar da su. To yau kuma gashi muna ƙoƙarin mu bisda ainihin mu bisna irin wa'annan hukuncin, ba komai ba ne. Allah mada sarki ya taimake mu. Saboda babu lokaci, na dan hau kan wannan wuri idan she wani abu. Muna roƙon Allah mada sarki ya ƙarfafa gwiwar mu akan wannan aiki. Sannan da wa'azin nan ne muke ganin junanmu, muke gaisawa. Idan wa'azin nan ya mutu fa, to gaskiya wani sai an share shekara ma bai ga dan uwansa malami ba. Yanzu malamanmu da suke zanne a wannan wuri, in ba don sanadiyan wannan wa'azi ba, ina za mu haɗu da su mu gaisa? Babu. Da muna roƙon Allah mu ya taimake mu. Abinda na bari daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kurakuran da ya shiga ciki na roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.